Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 21 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad daga takaitattun labaran. Hukumomin jami'ar birnin tarayya Abuja sun bayyana cewa za su fara gwajin ƙwayoyi ga dukkanin ɗalibin da ya nemi gurbin shiga makarantar. Shugaban jami'ar Farfesa Abdulrashid Na'Allah ne ya tabbatar da hakan a ranar Laraba a gurin taron shirye a gurin shirye-shiryen bikin yaye ɗalibai karo na 27. Shugaban ya ce jami'ar na son sanin halin kowane ɗalibi akan ƙwayoyi domin taimaka musu wajen kaucewa amfani da su. A nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kebbi ta tabbatar da gwamna Nasir Idris na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Kotun ta tabbatar da nasarar gwamnan ne a ranar Alhamis tare da yin watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kama wani da ake zargi yana da hannu a yin garkuwa da ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutsin-Ma da ke jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Aliyu ne ya tabbatar da kama wanda ake zargin. Kakakin ya bayyana cewa rundunar ta kama wanda ake zargin ne wanda yake baiwa 'yan bindiga bayanan sirri da akan ɗaliban. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu a jihar Benue Meto Abo ya shaƙi iskar 'yanci bayan da wasu masu garkuwa suka yi garkuwa da shi a jihar. Kwamishinan ya shaƙi iskar 'yanci ne da safiyar ranar Alhamis bayan shafe kwanaki 12 a hannun masu garkuwar. A nan ma gwamnatin jihar ta Benue ce ta bayyana cewa ba a biya kuɗin fansa ba kafin a sako kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Mr. Meto Abo a jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar a ranar Alhamis. Sanarwar ta ce kwamishinan ya aike ya shaƙi iskar 'yanci ne da taimakon jami'an tsaro a jihar. Masu kallon mu, duka duka anan ku kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. Amdadin editan su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad da taimakon Masa'uda Abdullahi suka sada da kuma Khadija Ahmad ta mu zama cikin ƙoshin lafiya.